إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها، إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها، ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، وما خلق الذكر والأنثى، إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى، وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى، لا يصلاها إلا الأشقى، الذي كذب وتولى، وسيجنبها الأتقى، الذي يؤتي ماله يتزكى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya zaɓe mu, ya tsawaita rayuwarmu, ya kamu wannan rana, ranar Lahadi, daren Litinin 5 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya zo daidai da 22 ga watan biyu miladiya shekara 2026. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar musulunci da kuma sunna. Muna roƙonsa ya sa mu koma gare shi muna musulmai masu bin tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka rasu, Allah ya musu rahama, musamman babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz da shi da sauran malaman sunna baki ɗaya. Kamar yadda aka saba, muna bibiya na ma'anan ayoyin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratu Yunus, mun tsaya a jiya a aya ta 23.
Ne ko? Yau insha Allah ta'ala za mu tashi a aya ta 24. Kafin mu tashi, akwai daga cikin mabarnata waɗannan yara guda uku na Bauchi, ya zo yana ƙoƙarin ya ba da fa'ida, sai yake hakaito wata magana wanda tana buƙatar isnadi. Daman yawanci irin maganganunsu, abin da yake ba da wahala game da maganarsu shine isnadi. Kuma addinin Musulunci da isnadi ya kafu. In ba isnadi ba addinin Musulunci. Yana ƙoƙarin ba da fa'ida cewa duk halin da ka shiga, idan kai wannan addu'an zaka samu mafita, sakamakon Musa Kazim dan Ja'far Sadiq. Musa Kazim an Ja'far Sadiq ne, kusan shine imamin su na bakwai a Shi'a. Sai ke cewa wai annabi ya bashi wannan addu'a, ya sami al-aswati zuwa ƙarshe. To ban san ko an hararo abin da nake nufi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Musa al-Kazim dan Ja'far as-Sadiq, ɗan Shi'a, a cikin imamansu guda 12 shine imaminsu na bakwai. Ba na ɗaya ba, ba na biyu ba, ba na uku ba, ba na huɗu ba, ba na biyar ba, ba na shida ba, na bakwai. Wanda kaga Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hijira na shekara nawa ne ya rasu? 11. Hijira na shekara 11 ya rasu. Shi kuma wannan ma an haife shi hijira shekara 128 ne. Aihuwansa ma fa, aihuwan wanda aka ce annabi ya bashi addu'a, an haife shi hijira shekara 128. Annabi sallama ya yi wafati shekara 11 bayan hijira. Wai amma shi ne ya zo ya ba da addu'a ma wanda aka haife shi hijira na shekara 128. Na? Wajen kusan shekara nawa tsakaninsu? Wafatin annabi da haihuwansa. Na?
Kusan bambancin 117 ne.
Kusan wajen 100 da wani abu. Wajen ƙarni guda fa. Ƙarni guda fa tsakaninsu. Har da wani abu. Wai amma wai hakan wai annabi ya bashi addu'a. Kaga dai duk kullun abin da suke so su tabbatar wa mutane cewa ana fa iya smuggling, a ƙirƙiro wata ibada ta mafarki a zo a ba da ita. Bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallama ba wani abin da zai sake zama addini wanda a da ba addini ba ne. In dai har zamanin rayuwar annabi sallallahu alaihi wa sallam abin bai zama addini ba, to bayan rasuwansa ba zai taɓa zama addini ba. Haka tun daga wannan za ka fahimci addu'an nan ba za ta yi aiki ba. Amma ba za ta yi aiki ba. Kawai ka riƙi addu'o'i wanda suka tabbata a zamanin rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk yana so ya tabbatar maka cewa ana fa iya faɗin wani abu kenan ma wani a tsallake waɗannan sahabban, annabi ba ma wani, kamar yadda ake cewa ya ba da salatul fatihi. Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Mawa?
Qutbul Bakari.
Muhammadu Bakari. Duba dabaran kenan. Wai sai sun tabbatar maka da cewa addinin Musulunci ba ruwansa da mutuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, da duk a gurin su baya aiki. Allah ya raba mu da bid'a. Na haka ɗayan biyu ne kawai. In ma jahili ne bai san cewa akwai rata tsakanin Musa Kazim da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya ɗauka shi ma sahabi ne, dan ba ya fara irin wannan katobaran ba shi. Ɗaya daga cikin wannan three idiots din ne. In ma kuma ya sani amma yana so ya tabbatar da mummunar muguwar aƙidar su ce, Ta cewa shari'a akan iya bada ta ma wani wanda bai yi rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma Annabi yakan zo ya bashi. Kenan ana so a gaya maka Annabi bai yi wafati ba, wanda kuma haka wannan maganan ƙarya ce. Annabi sallama ya rasu, ya rasu. Allah ya tsare mu. Na'am, za mu tashi kamar yadda muka faɗi cikin Suratu Yunus, aya ta 24. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام، حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا، أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس، كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Jazakumullahu khairan. Wannan aya da arama ya karanto mana, Allah yana buga mana misalin rayuwar duniya ce da yadda take saurin gushewa, take karewa. Kawai kana kallanta ne, amma ba abin da ya fi ta saurin tafiya. Shi yasa Allah sai buga mana misali a wannan aya. Allah yake cewa inna ma mathalul hayatid dunya, iyaka misalin rayuwar duniya, kama in anzalnahu minas sama'i, kamar dai ruwa ne da muka saukar daga sama. Aga Allah na so ya baka misalin rayuwar duniya da wani abin da idanka yake iya gani. Allah ya ce misalin rayuwar duniya ta ɓangaren farawanta da ƙarewanta kamar ruwa ne da muka saukar daga sama, fakhtalata bihi nabatul ardi, sai 'ya'yan tsiro iri na ƙasa sai suka cakuɗa da wannan ruwa, mimma ta'kulun nasu wal an'amu, iri na daga abin da mutane da dabbobi suke ci, saboda abincin dabbobi da mutane duk daga ƙasa yake fitowa. To sai Allah ya ce da ya saukar da ruwan nan, sai ruwan nan ya cakuɗa da tsaba da iri na abin da mutane da dabbobinsu suke ci. Bayan cakuɗuwansa, kaga za a samu yabanya kenan. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, har sai ta kaima ƙasa ta riga ta ɗau ƙawanta, wa zayyanat, ta haska, ta yi ado, ado ya kama ta, bi ma'ana kamar ta samu ado, aka ƙawata ta. Lokacin da ƙasa ta fidda tsiro, tsiron nan ka gan shi kore shar, in ka ga wajen za ka gan shi abin sha'awa. To Allah ya ce har lokacin da ƙasa ta zamto koriya shar, ta zamto abin sha'awa, wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, wanda suke ma'abutan wannan gona suka yi zaton cewa ma suna da iko akan wannan gona. Yana cewa yaushe za a je girbi ne? A ran kaza za mu je girbi. Yawwa, ya zamto har yana zaton ma yana da iko, tunda gona ta yi yabanya, ta nuna, yana ganin yana da iko akan wannan gona, yana jiran ranar da ya sa za a je girbi. Ataha amruna laylan aw naharan, kawai sai al'amarinmu ya cimma wannan gona, in ma cikin dare ko cikin wuni. Kawai sai jarabawa ta sa ta sauka ma wannan gona, in ma a cikin dare ko a cikin wuni.
Faj'alnaha hasidan, Allah ya ce sai muka girbe ta kafin shi ya zo ya girbe ta. Sai muka mai da ita girbabbiya, ka allam taghna bil ams, kamar dai bata rayu a jiya ba, kamar bata kasance a jiya ba. Jiya yake cewa za a zo a girbe nan da sati, mu kuma yayi maganan yau, ko kuma yayi maganan jiya, yau Allah kawai sai ya turo aka girbe gona. Kamar ka ce ba ita ce jiya take tsaye ba, saboda yau ta zama fili. Allah ce kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun, kamar haka ne muke bayanin ayoyi dalla dalla wa mutane da aljanu, amma ba ma kowa ba sai ga mutane masu tunani. Allah ya samu a cikin tunani, masu tunani. Ka duba inda ruwa yake sauka. Idan ruwa ya sauka ya ɗan shiga ƙasa, aka binne iri iri, kawai sai kaga ba wai tsaban ne zai fito ba, sai kaga zangarniya ta fito, iri ya samar da shuka, shuka ya tsiro. Bayan tsirowan shuka ana ta masa noma, ana sa mai taki har ya nuna. To lokacin da kai ma kenan ka taso ka fara samun kuɗi, kai aure, kana ta planning cewa zan zama kaza, zan zama kaza, har ka sa lokacin da za ka yi kaza, za ka yi kaza. Kafin lokacin kawai ya Allah sai ya turo da mala'ika sai ma ritaya, yanda aka yi ma wancan gonar ritaya kafin girbe ta, kai ma sai a zuwa girbe ka kawai. Da yawa daga cikin wanda suka mutu, da za ka ɗauko tsarinsu a na rayuwarsu, plan ɗinsu ya fi ƙarfin shekarun da suka wuce a baya. In yana da shekara 40 ne, to yana planning ne wanda wannan plan ɗin inda abin zai kasance mai yanda yake so, to zai ƙara wasu 40 ɗin ko fiye ne a gaba. Amma ana wannan tafiya kawai cikin dare ko wuni, da aka ji an ce ai mun yi isha'i da shi, amma ba a yi waye gari da shi ba. Ko kuma da safin da muka yi asubahi da shi, amma kuma la'asar sai dai a makabarta. Wannan ba ɗaya ba, ba goma ba an yi. Shine ma da ya ce hadha mathalun darabahu Allah ta'ala lil hayati dunya. Wannan misali ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya buga mana game da rayuwar duniya, fi sur'atin qida'iha, yanda take saurin karewa, wa zawali bahjatiha, yanda ƙawanta yake gushewa, wa ni'imiha, da yanda ni'imanta yake tafiya. Wa huwa anna sifatal hayati dunya al'ajiba, yanda siffar rayuwar duniya wacce kake ganin kamar abar burgewa ce a gare ka take kasancewa, kan nabatin ladhi akhrajahu Allah min al-ardi bima'il matar al-munazzal min as-sama, kamar dai ka ce rayuwar tsiro ne, iri ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya fidda shi daga cikin ƙasa sakamakon saukar da ruwan sama wanda Allah ya saukar da shi daga sama. Fa idza hatala 'ala al-ardi ambata nabatatin shatta, da zarar ruwan nan ya zubo sai wannan ruwa ya zamanto sanadiyya na fitan tsirrai da yawa. Wa ikhtalata ba'daha bi ba'd, sashe ya gaure da sashe. Minha ma ya'kuluhu an-nasu min zuru'in wa hububin wa thimar, daga ciki akwai abin da mutane suke ci na zangarniya, na ƙwaya, na 'ya'yan itatuwa, ala ikhtilafi anwa'iha wa asnafiha, bisa dai mabambantan irin su da launin su da kala. Wa minha ma ta'kuluhu al-an'amu min aqwatin wa mara'in, da kuma abin da dabbobi suke ci na abinci da wajen kiwo, wa ghairi zalika, da makamantansu. To da zarar ruwan ya sauka, fakhtalata bihi nabatul ardi, sai ya cakuda da tsaba da irin da ke cikin ƙasa. Hatta idza iktamala numuwun nabati wazdahara, har sai girman wannan tsiro ya cika, to akhadhat al-ardu zukhrufaha, sai kaga ƙasa ta ɗau akawa kuma. Da wajen in ka je ka gan shi fili ƙasa ne kawai, ba wani abun sha'awa, amma da kafin ka ankara wajen ya zama kore shar. Ai ta ɗau husnaha wa zinataha alfaniya, ta ɗau kyanta da ƙawanta mun da yake mai ƙarewa. Wa zayyanat, sai ta haska, bi abha anwa'iz zina, da dukkan mafi ɗaukakan ado.
Wa dhanna ahluha, ma'abutan wannan gonaki sai su yi ta zato, ai ayqana ahluha alladhina zara'uha wa gharasuha, wanda suka yi shuka suka yi da shi, sai su yi ta zaton cewa annahum mutamakkinuna qadiruna min jidadiha wa hasadiha wa intifa'i biha wal intifa'i biha. Sai su ga cewa to a yanzu za su iya girbe gonan, da su yi amfana da abin da gonan ta samar na abinci. Fa bainama hum kadhalika, suna cikin haka, idh ja'atha asifatun aw sa'iqatun aw rihun shadidatun barida. Kawai suna cikin wannan lissafi sai kawai tsawa ko wata iska mai ƙarfi mai sanyi kawai sai ta cimma gonan. Fa aibasat awraqaha, sai ta busar da ganyen gonan. Wa atlafat thimaraha, sai ta ɗaya da ‘ya'yan itatuwan ganyen gona. Shikenan kuma Allah ya riga ya hukunci. To shine abin da Allah ke cewa ataha amruna laylan aw naharan, lamarin mu sai ya zo ma gonan cikin dare ko wuni. Ai nazala biha qada'una al-muqaddar li halakiha laylan aw naharan, abinda muka kaddara sai ya cimma gonan wanda Allah ya rubuta dai cin mata ko cikin dare ko rana. Faj'alnaha kal ardil mahsuda, Allah ce sai mai da gonar kamar wata ƙasa wacce aka girbe, gonan wanda aka girbe ta ya bisa ba'd al khudrati wan nadara, bayan da tana nan koriya shar ta haska guri, ka allam tambut wa ka'annaha ma kanat hinan qabla zalik, kamar ma ba a taɓa shuka komai a wajen ba, kamar ma ka ce jiya ma ba gona. In banda Allah wa yake irin wannan? To haka Allah subhanahu wata'ala yake yi ma al'amurra. Idan ya da yayi abun, lokacin da ya tafiyar da abun sai kamar ma ba a taɓa yin abun ba ma. Shine fi faɗin Allah, afa amina ahlul qura.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟ أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Afa amina ahlul qura ay ya'tihum ba'suna bayatan wa hum na'imun. Haka ne ko? Shin shi na farko. Shin ma'abuta alƙarya sun aminta cewa al'amarinmu ya zo ya cin musu a lokacin suna barci, bayan sun kwanta barci cikin dare al'amarinmu ya cin musu na halakarwa? Awa amina ahlul qura ay yatihum ba'suna duhan wa hum yal'abun, ko kuma sun amince ne al'amarinmu ya cin musu da sassafe suna cikin wasanninsu, wannan ya je filin ƙwallonsa, wannan ya je kamun kifinsa, wannan ya je kazansa, kawai sai halakarwa ta zo. Allah ya ce afa aminu makarallah, ko? Shin wai sun amince da shirin Allah na warware makircinsu? Ai ba za su aminta ba. Da haka wannan ke nuna maka cewa Allah subhanahu wata'ala wallahi yana gaya maka kullum ka zamanto cikin shiri ne, don baka san lokacin da mutuwan da ta zo ba. To Allah yake cewa kazalika nufassilul ayati, kamar haka ne dai muke bayani ayoyi dalla dalla, ai ka hadha al-mathal al-mubin alladhi yuwaddihu hal ad-dunya wa sur'ata zawaliha, nubayyinu al-hujaja wal adillata ad-dalla ala ithbat at-tauhid wal jazaa. Yace kamar haka muke bayani ma mutane ta ɓangaren ba su hujjoji, muke nuna musu cewa yadda duniyan nan take saurin tafiya ta hanyar ba su hujjoji wanda gashi nan wasu ma idandunan suna kallo. To haka nan muke ba su dalilai na tabbatuwar kaɗaituwan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ba da sakamako. Wa kullu ma fihi salahun nasi fi ma'ashihim wa ma'adihim, da ma duk abin da ke da maslaha ga mutum ɗan adam cikin rayuwarsa ta duniya da kuma rayuwarsa ta lahira, amma ba ma kowa ba sai ma wa liqaumin yatafakkarun, ma mutane masu tunani. Allah ya samu a cikin su wanda suke tunani fi ayatin lahi, cikin ayoyin Allah, ay yasta'miluna tafkirahum wa uqulahum fil Na'am, fil itti'azi wal i'tibari bi hadha al mathal, wanda suke amfani da hankulansu da kwakwalansu ta wajen wa'aztuwa da kuma ɗaukan darasi da irin wannan misalai. Kamar yadda muka faɗa jiya, kullum kada ka zamanto kai za a ɗauki misali da kai, sai dai kai ka ɗauka da waninka. Fi zawali duniya an ahliha zawalan sari'an, yanda duniya take gushewa, take barin ma'abotanta tafiya cikin sauri. Ka ɗauki Ramadanan nan, yaushe aka fara ne? Yau har an kai nawa? Biyar. In ka kwatanta da shekarun baya, har yanzu Ramadana da ba a wuce guda ɗaya ko biyu ba, amma yanzu an yi biyar. Yanda duniyan take sauri, take gudu, yanda ake jin Ramadanan a da, yanzu ba a jinsa a yanzu. Ga zafin ranar, ga komai, amma sai ka kawai kafin ka ankara lokacin ya kasa maka. To duniyan tana gudu. To Allah subhanahu wataala yakan siffanta duniya da ƙasa ko da tsiro, saboda da su kake rayuwa. Ka fi fahimtar gona, ka fi fahimtar gini sama da yadda kake fahimtar wani abu. Gini ne yanzu za ka gina gidan, bayan shekara ɗaya ko biyu sai ka ji ana cewa za a sake masa gyara. Lokacin da aka gina shi sabo dar, lokacin da ka je kai shukan nan kana ganin kaza, wata ɗaya, biyu, uku, an riga an je matakin fara ciro ko girbi. Da haka Allah yakan buga misalai da yawa ma mutum a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce: "Wadrib lahum mathalal hayatid dunya."
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Wadrib lahum mathalal hayatid dunya. Allah ya ce ka buga musu misalin rayuwar duniya. Kama in anzalnahu minas sama'i. Allah ya ce rayuwar duniyar nan kamar ruwa ne da muka saukar daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ardi. Da ruwan ne ya sauko sai ya cakuɗa da 'ya'yan tsaban ƙasa. Fa asbaha hashiman tadhruhu riya. Bayan ya girma kawai sai kuma ya bushe. Ya bushe, iska yana fifita shi, yana ɗaukan sai yana watsi da shi. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah ce fa ka sani fa shi fa akan komai fa mai iko ne. Yana iko kana tafiya ya kada kai kuma ka faɗi kenan. Mutane nawa ne suna zaune da kan suka zauna amma sai ɗaga su aka yi? Suna nan da yawa. To haka rayuwar duniyar take, tana saurin tafiya. Kamar me? Alam tara anna Allah anzala minas sama'i.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم
Shi. Lokacin da ake abun ne ka kalla ka ga yadda abun yake faruwa. Wannan kamar practical ake so a baka. Ba ko ka zauna ana ruwa sha, eh, an yi ruwan sama. To ba ka ganin ma yadda ruwan yake zuba? Kai yanzu in ka cira ka zuba ruwa, za ka zubo ruwa daga sama. Nisan naka ba bai kai nisan na Allah ba, amma naka ba zai tafi santa ɗaya yana bin ɗaya ba. Duk yadda za ka yi ba zai taɓa yiwuwa haka ba. Daga zaran ya fara tahowa haka, za ga ya haɗe, ya yi abin. Amma na Allah nan tun daga nisan inda ruwan ke zubowa haka yake tafiya straight, ba abin da yake kau da shi, har sai ya je ya sauka a daidai ramin da Allah yake so ya sauka. Kuma lokaci ma saboda ka tabbatar abun hikima ne, kai baka yi saka sa ruwan ya zo a kaikaice ba, shi kuma ruwan Allah a kaikaice yake zuwa, kai kuma naka dole ne zai zo. Sai Allah ya mai da shi kuma karmami. Inna fi zalika la dhikra li ulil albab. Wallahi akwai abun tunani ga masu hankali. Ƙwaya fa, ƙwaya fa aka saka kuma ya zama kara, karan kuma kore, daga baya kuma ya zama ja, kuma ya jan ma ya zo ya sake komawa ƙasa. To haka kake, haka nake, kawai lokaci muke jira. Allah ya sa mu dace. Wannan aya kenan.
Allah ya mana bayanin ta cewa misalin rayuwar duniya kamar ruwa ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar daga sama. Ruwan ne ya cakuɗu da iri da aka dasa ko aka shuka a ƙasa. Irin nan kuma ya ƙunshi wanda dabbobi suke ci da wanda mutane suke ci. Wanda mutane suke ci ya ƙunshi irin masara, shinkafa. Wanda dabbobi suke ci akwai irin su dawa da ma sauransu. Har lokacin da ƙasan ta zamanto ta ɗau ƙawanta, ta haska, wanda suke masu gonakin har sun sa lokacin girbi. To kafin lokacin girbin su yayi, sai Allah ya zo ya girbe abunsa, ya kawo ƙarshen gonan, kamar ka ce jiya ba ita bace. Allah ya ce to haka nan muke bayanin ayoyi dalla dalla, amma ga wanda suke tunani. Ya Allah, ka samu a cikin masu tunani. Na'am, wallahu yad'u ila daris salam.
والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Na'am, qara lillazina.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Inda Qur'ani suke daki daki kenan, zaka ji ayoyin daki daki, ba abin da ya kai Qur'ani saukin fahimta. Allah subhanahu wataala, wannan ayoyi da aran ma ya karanto yana kwadaitar mana yanda aljanna take ne musota, da kuma halin waɗanda suke kyautata aiki don mu yi koyi da su, da kuma wanda suke munanta aiki don mu raba gari da su. Allah subhanahu wataala yake cewa wallahu yad'u ila daris salam. Allah fa shine yake kiran ku zuwa ga gidan aminci. Sunan makarantar mu kenan marigayi, Allah ya masa rahama, Darus Salam. Amin summa amin. Allah shi yake kiran mu zuwa ga gidan aminci, wa yahdi man yasha'u, kuma yake shiryar da wanda ya so, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya miƙaƙƙiya. Allah ya shirya da mu hanya miƙaƙƙiya. Wannan aya tana nuni zuwa ga cewa lallai kullun Allah yana son mu da shiriya ne, kullun Allah yana son mu samu kasance cikin aminci, baya so mu kasance cikin tashin hankali, baya so mu kasance a cikin halaka. Ba'da an zakara Allah ta'ala ad-dunya wa sur'ata zawaliha, bayan Allah ya ambaci duniya da yanda take saurin tafiya, raghaba fil jannati wa da'a ilaiha, sai Allah ya kwadaitar da mu zuwa ga aljanna, ya kuma kiraye mu zuwa ga mu shigo, mu taho, mu shigo cikin aljanna din. Yake cewa wallahu yad'u ila daris salam, ay wallahu yad'u ila al-imani wal amali salih al-mu'addiyaini ila aljanna. Lalle Allah shine yake kiran ku zuwa ga yin imani da kuma aiki na gari, wanda imani da aiki na gari nan su ne suke kaiwa zuwa ga aljanna. Wallahi in baka yi imani ba, baka yi aiki na gari ba, kai ba aljanna. Ko raba gari. Aljanna ta masu imani ce da kuma aiki na gari. Kaga batun ka zo ka ce imani na nan baka aiki, wannan ba taso ba. Dole sai ka haɗa guda biyun nan. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ya kira da sunan Darus Salam. Me yasa? Sammaha Darus Salami li salamatiha anil afati wash shawa'ibi wan naqa'is wal adkar. Allah ya kira ta da Darus Salam ne saboda gidan ta aminta da dukkanin asara, da dukkanin cakuduwa da abin da ba daidai ba, ba a so, da dukkanin tauyaya. Gidan cikakke ne, babu naƙasa, babu tauyaya, babu wahala a ciki. Kaga ya zama gidan aminci. Wa min al-ma'lumi anna al-hidayata naw'ani, tunda Allah ya ce a ayan abu guda biyu ne, wallahu yad'u ila daris salam, Allah shi yake kiran mu zuwa ga gidan aminci, sai ce kuma wa yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim, kuma yake shirin da wanda ya so zuwa ga Miƙaƙƙiyar hanya. To shiriya iri biyu ne. Shiriya iri biyu ne: hidayatu dilalatin wa irshad. Akwai shiriya da ake ce masa hidayatu dilala, shiri ko shiriya na nusantarwa, a nuna maka tafarki, a nusantar da kai, a ce in ka bi nan shine zaka isa gurin kaza. Yanzu za a nuna maka hanyar ne, amma isa wajen ba garanti ba ne. Shi kawai aikinsa ya nuna maka hanya. Shiryan farko kenan. Wahiyar da'watu ila al-imani wal islam. Irin wannan shari'a ita ce shari'ar da za a kiraye ka ce a ce ka yi imani, ka shigo musulunci. Wannan shari'ar kenan. Wa hidayatu tawfiqin, sai kuma shari'a ta biyu, shari'a ta dacewa. Yanzu an nuna ma hanya, to yanzu sai Allah kuma ya datar da kai kafin ka bi hanya. An fahimci bambancin su? Wannan a nusantar da kai hanya, a ɗaura ka a hanya, to yanzu ya rage maka, da zaran ka fara tafiya, to wannan dacewan Allah ne. Wani za a nasa hanya ce shi ba yanzu zai tafi ba, kaga ba yanda ka iya da shi. To sai na dacewa, shari'a ta datarwa. Wa hiya khassatun biman yasha'u Allahu min ibadihi. Wannan ta keɓanci wanda Allah ya so ne, ila tariqil istiqama, zuwa ga miƙaƙƙiyar hanya. Allah ya samu a cikin su. To me dalili da yasa Allah subhanahu wataala yake kiran mu zuwa ga gidan aminci, kuma har ya kai mu yakan shirya za wanda ya so zuwa ga miƙaƙƙiyar hanya? Shine Allah ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Saboda duk wanda ya kyautata aiki, to a za a masa ƙari, yana da sakamako kyakkyawa kuma za a masa ƙari. Wannan ka'idar Allah ce, tsarin Allah kenan. In dai kai ma Allah aiki, wallahi Allah in dai aikin alkhairi ne, ba zai taɓa baka iya abin da kai ba, zai baka fiye ne, kuma zai ma ƙari akan abin da ya baka. In banda Allah, duk wanda kaga yayi, to yayi kwaikwayo ne daga wajen Allah subhanahu wataala, domin Allah baya kwaikwayo a wajen kowa. Lillazina ahsanu, duk wanda suka kyautata, ga duk wanda ya kyautata ko ga duk wanda suka kyautata aiki, alhusna, suna da kyakkyawa, wa ziyada, kuma da ƙari. Wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla. Allah ya ce kuma tabbaci na biyu da yake bayarwa, ba abin da zai lulluɓe fuskansu na kunci ko damuwa ko kuma kaskanci. Damuwa da kaskanci ba za su lulluɓe fuskokinsu ba. Ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne asalin 'yan aljanna. Kaga Allah ya ba su aljanna kawai. Ula'ika ashabul jannati, waɗannan su ne 'yan aljanna, hum fiha khaliduna. Ƙari kuma shine a cikinta za su dawama. Allah ya sa dukkanin muna ciki. Allah ya ce sanannen abu ne, wasababu fi tilka da'wati ila al-islami maslahatul mad'uwina ne. In kaga an ce ka zo zuwa ga musulunci, to san maslahar ka ce, ba maslahar Allah bace. Saboda ko ka shiga ko baka shiga ba, ba abin da zai rage Allah subhanahu wataala. Maslahar ka ce. Li'anna lil ladina ahsanu al'amala fi dunya bil imani wal amali salihi, saboda ga wanda suka kyautata aikinsu a gidan duniya ta hanyar yin aiki managarci, almathubatul husna fi daril akhirah, suna da sakamako na lada ne a gidan lahira. Kamar yadda Allah ya faɗi, hal jaza'ul ihsani illa al ihsan, shin akwai sakamakon kyakkyawan aiki in banda kyakkyawa? A duniya ne kawai za ka yi mutum kyakkyawa ya saka maka da mummuna, amma a lahira babu wannan. A lahira in kai kyakkyawa, to sakamakon kyakkyawa kyakkyawa ne. Walahum aidan ziyada, bayan an saka musu da aikin su kyakkyawa, za kuma a musu ƙari. Wa hiya tad'ifu thawabil a'mal alhasanati 10 amsalha, shine aninka ladan aikin zuwa ga irin ta 10. Duk aiki ɗaya za a baka hasanat guda 10 ne. Ila 700 dhi'fin, kuma zuwa ninki 700. Wa ziyadatin ala zalika aidan, kuma Allah zai bayan ya ninka maka aikin, a farko an baka 10, sai a ruɓanya 10 ya koma ya koma har zuwa 700.
To daga nan kuma in an je 700, sai Allah ya ce to kuma ga ƙari, sai a ƙara maka wani abu. والزيادة التي هي أعظم من جميع ما أعطوه هي النظر إلى وجه الله الكريم. Wannan ƙarin bayan abin da aka ba su na ladan, wata kuma ƙarin ta fi girma, ƙarin ita ce mai ganin fiskan Allah subhanahu wa ta'ala. Da Allah ba ka so ga fiskan Allah? Ka dubi halittu da mabambanta launinsu da tsayinsu da komansu, ka dubi wasu sauran halittun wanda ba mutane ba da idan da Allah ya tsara su. Wani abu in ka kalle shi kai ka san cewa kawai in ba Allah ba ne ba wanda ya isa wani halitta. Ka duba yadda ake yin mutum. Kullum haka da aka ga mutum, in dai mutum ne da gan shi da kayi da kafa da hannaye, idan dana baki da waye, babu saɓani. In ba aikin Allah ba aikin waye? Wallahi wanda yake wannan aikin da ka so ka gan shi. Allah ya sa mu gan shi. Akwai hadisi da Imamu Ahmad da ma Imam Muslim da Imamu Tirmidhi ko kuma da dai wasu malamai suka fidda wannan hadisi. Hadisin Suhaib, Allah ya ƙara masa yadda. Yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tala hadhihi al-aya. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam sai karanto wannan aya, lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Da ya karanto ta wa qala, sai ya ce idza dakhala ahlul jannati aljannata, da zaran 'yan aljanna sun shiga aljanna, Allah ya samu ne, wa ahlun nari nara, 'yan wuta kuma suka shiga wuta, Allah ya sa ba ma ciki. Nada munadin ya ahlal janna, sai wani mai kira ya kira ce ya ku 'yan aljanna, sunan su ma kenan, inna lakum inda Allahi maw'idan, wallahi a wajen Allah kuna da wani alƙawari. Na'am, ay yunjizakumuhu, wanda Allah yake so lallai ya zartar muku wannan alƙawari, cika muku shi, ba ku shi. Yau dai kun shiga aljanna ko? Eh, to akwai alƙawarin da Allah daman ya muku, to yau yake so ya cika muku wannan alƙawari. Fa yaquluna wa ma huwa? Sai aljanna ce to wannan wani irin alƙawari ne kuma Allah ya yi? Alam yuthaqqil mizanana? Yanzu Allah bai nauya mana mizanin mu ba? Alam yubayyid wujuhana? Allah bai haskaka mana fiskokin mu ba? Tunda Allah ya faɗa yan aljanna da suna da hasken fiska.
وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة.
Wujuhun yawma idhin nadiratun ila rabbiha nadira. Wasu fiskoki a wannan rana suna cikin haske kuma izuwa ga ubangijin su za su yi dubi, za su ga Allah. Allah ya samu ne. To sai suke cewa Allah ashe bai nauya mana mizanin mu ba? Mun da mun san ayyukan bai kai mu samu wannan ladan ba, amma ga mizanin mu yayi nauyi kuma ya sa fiskokin mu sun yi haske. Wa yudkhilna aljannata, kuma gashi ma karewa ma har ma ya shigar da mu aljanna. Wa yujirna minan nar, ya tsiratar da mu daga wuta. To me ya rage mana kuma yanzu? Akwai abin da ya rage maka? A ce an nauye mizanin ka, an haska fuskar ka, an shigar da kai aljanna, an nisanta ka daga barin wuta. Dala akwai abin da kake nema? Ai a gurin da komai ya cika. To wani alƙawari ne kuma bayan wannan? Lokacin da suka faɗi haka, qala, sai Annabi sallama sai ya ce fa yakshifu lahumul hijab. Kawai suna wannan magana, kawai sai Allah sai yayi shamaki, labule, hijabin da ke tsakaninsa da su, kawai sai yayi. Fa yanzuruna ilaihi, kawai he ga su ga Allah. Sai ka duba wani abun daɗi a ce ga Allah, kana kallon Allah subhanahu wataala. Fa wallahi, Annabi ya ce na rantse da Allah, ma a'atahumullahu shay'an, Allah bai ba su wani abu ba, ahabba ilaihim min an-nazar ilaihi, kamar ganinsa da suka yi. Duk abin da Allah ba su da su ji wallahi bai kai ganin sa daɗi a wajen su. Wala aqarra li a'yunihim, kuma bai kai sanya musu sanya idan danan su ba ganin sannan sama da duk, bi ma'ana ganin sa yafi duk abin da Allah ya musu. Zai sa idan su ya sanyi, su ji wata soyayya da kuma daɗi ya shige su. Allah ya sa mu gan shi. Amma yan ɗari ko sun ce ana ganin sa, su kan ma suna ganin sa. Domin ka ce ka shiga halwa, wai da ka iya ganin Allah subhanahu wataala. Wallahi ba halwa ba, ko me ka shiga bara ga Allah duniya.
Saboda ba a ganin sa a duniya. An tambaya na sallama, shin kaga Allah? Yace nurun anna ara, haske ne fa, ya da iya ganin sa. Ko Annabi Musa ma ai haka ya faru. Qala rabbi arini an anzur ilayk.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Jazakumullahu khairan. Walamma jaa Musa li miqatina, Allah ya ce lokacin da Annabi Musa ya zo inda muka yi alkawarin gamuwa da shi, wa kallamahu rabbuhu, Ubangiji ya magana da shi. Annabi Musa ya ji maganan Allah, magana mai daɗi. Saboda daɗin maganan, qala rabbi arini anzur ilayk, ya ce ya Ubangiji, wallahi ina son ganin ka, ka nuna mun kai. Qala lan tarani, Allah ya ce Allah ba za ganni ba. Walakin anzur ila aljabali, sai dai ga dutsen Sina, ka kalle shi, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, in har ya ci gaba da zama yanda yake to lallai da sanu zaka gani. To shi ko yana son ya ga Allah, ya ci gaba da zama yana kallon dutse. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan, hasken Ubangiji yana isa akan dutsen kawai mai dutsen gari. Wa kharra Musa sa'iqan, Musa, Annabi Musa ya faɗi sumamme. Lokacin da ya farka, qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Yace ya Allah, na yi imani ko ban ganka ba, na yadda kawai. To kaga inda akwai wanda su fara ganin Allah irin su annabawan Allah ne. Annabi Musa ya ce zai gani, an ce ba zai gani. Annabi Muhammad an ce ka gani, ya ce haske gani bai gan shi ba. Sai kuma wani wanda bai kai sana Abubakar ba, wai shine wai ya shiga daki waya ga Allah. Kaga shedan ne. Kaga shedan, amma ba Allah ka gani ba. Wallahi ba Allah ka gani ba. Allah subhanahu wataala yake cewa wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla. Ba abin da zai lulluɓe fuskokinsu na damuwa, kunci kenan, ko kuma kaskanci. Ai wala yaghsha wujuhahum shay'un mimma yaghsha wujuhal kafarati wal menene wujuhal kafarati min al ghabarati allati fiha sawat. Ba abin da zai lulluɓe fuskokinsu kamar abin da yake lulluɓe fuskokin kafirai na ƙura. Domin Allah ya tabbatar mana ƙura zai lulluɓe fuskan kafirai a ran tashin kiyama. To su fiskokinsu ba abin da zai lulluɓe fiskokinsu. Ai la yahsul lahum ihanatun fil batini wala fil zahiri, ba wani kaskanci ko walakanci zai cin musu a zahiri ko a ɓoye. Iyaka da su kasance ne kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, fa waqahumullahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa surura. Allah sai ya tsare su daga fitintunun wannan rana, sai Allah ya riskar musu da nadra, haske, wa surur, da me, da farin ciki. Abinda Allah zai musu kenan. Nadra shine hasken fiska, wa surur kuma fa farin cikin zuci. A fiskansu ga haske, zuciyarsu kuma ga farin ciki. Wanda Allah subhanahu wataala faɗa wujuhun, inda Adam ya faɗa da wujuhun yawma idhin nadiratun ila rabbiha nadira. Wasu fiskokin a wannan rana suna cikin haske kuma zuwa ga ubangijinsu masu gani ne. Wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara. Wasu fiskokin kuma fa a wannan ranan
ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة.
Wasu fiskokin a wannan rana a kansu akwai ƙura, ghabara, tarhaquha qatara, kaskanci zai cin musu, wahala, kunci zai same su. Allah ya ce ula'ika humul kafaratul fajara, waɗannan su ne kafirai kuma masu sabo, fajirai. Allah ya raba mu da su.
To wannan aya ta gaya mana yadda Allah subhanahu wata'ala zai lulluɓe fiskokin wasu wanda suke kafirai da ƙura, kamar yadda kuma zai haskaka fiskokin wasu wanda suke muminai da haske, har cikin zukatansu ya sa musu farin ciki. To a wannan aya dai Allah ya ambato mana mutanen aljanna ne wanda suka kyautata kuma aka musu ƙari. To aya ta gaba kuma sai Allah ya ce wallazina kasabu sayyi'ati. Domin haka Allah yake idan ya ciza sai ya hura. Wallazina kasabu sayyi'ati, amma kaga wanda suka aikata mummuna, jaza'u sayyi'atin bimithliha, sakamakon mummunan su kwatankwacin ta ne. Lala mun fahimci wani abu a nan. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, wallazina kasabu sayyi'ati jaza'u sayyi'atin bimithliha.
Adalci.
Adalci, rahama ko? Yanzu na nan ne in an gama ka adalci ce to in kai abun alheri a baka ɗaya, in kai sharri a baka ɗaya. Amma Allah ba haka yake ba. In alheri ne 10 zuwa 700, in sharri ne ɗaya da ɗaya. Shi yasa magabata suke cewa lallai asara ya tabbata ga wanda ɗaya ɗayansa suka rinjaye goma gomansa. Ɗaya ɗayansa shine zunubansa, goma gomansa fa ladansa. Sai fa kayi aikin sabo 10 kafin ya zama daidai da ladanka guda ɗaya. Amma haka wai ka tafi wuta, haka Allah ba abin da zai iya maka. Allah yake cewa wallazina kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimithliha, wanda suka aikata mummuna sakamakon mummunan su kwatankwacin mummunan ne guda ɗaya. Wa tarhaquhum dhilla, amma kuma kaskanci za ta cin musu, za ta lube musu fiskar su. Ma lahum min Allah min asim, ba su da wani koma bayan Allah wanda zai ba su tsaro ko kariya ko zai ba su aminci. Ka annama ughshiyat wujuhuhum qit'an min al-layli muzliman, kai ka ce kamar an lulluɓe fiskokinsu ne da wani yanki na dare mai duhu. Ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun. Allah ya ce waɗannan fa su ne ƴan wuta kuma a cikin ta za su dawwama. Allah ya ce yau mutum zai dawwama a wuta, ko ka san yayi asara. Allah ya raba mu da asara duniya da lahira. To a wannan malam ya ce falil ladhina iqtarahu as-sayyi'ati aw falladhina iqtarafu as-sayyi'ati, wanda suka aikata mummuna wal ma'asi da sabo fi dunya, a gidan duniya, wa minha al-kufr wash-shirk wa-dhulm, wanda daga cikin sabon akwai kafirci da shirka da zalunci. Al-jaza'u al-adilu wa huwa al-mujazatu ala as-sayyi'ati mithliha. To sakamako na adalci da Allah ya musu shine dai saka musu da kwatankwacin aikin ne. Duk girman aikin laifi ɗaya kawai ake bayarwa. La ziyadatu alaiha, Allah baya ƙari a kai, Allah ba zai ƙara ba. Kamar yadda Allah ke cewa man ja'a bil hasanati
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Kaga adalci kenan. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya zo da kyakkyawa to yana da irin ta 10. Amma wa man ja'a bis sayyi'ati fala, wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Ba za a saka musu ba sai da kwatankwacin ta irin ta guda ɗayan, ba za a bar a zalunce su ba, ba za a ce za a ƙara musu ba. Yanda a ƙara lada ba a ƙara laifi. Kaga da adalcin duniya ne sai a ce to yanda in ka zo da ɗaya lada ɗaya za a ƙara maka su koma 10, haka laifin ka zo ɗaya za a ƙara masu koma nawa? 10. 5. To bari mu gudu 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 mu gani ko Allah ya sa mu ƙarasa. Haka Allah subhanahu wataala yake cewa wanda kuma suka aikata mummuna to suna da sakamakon mummuna kwatankwacin wannan, ba kuma za a ƙara musu ba. Sai Allah ya ce malakum min Allah min asim, ba su da wani mai ba su kariya daga azabar Allah. Ai laysa lahum mani'un wala waqin yaqihim al'azab, ba su da wani mai hanawa ko mai karewa da zai kare su daga azabar Allah.
Ai la ya'simuhum ahadun min sakhtillahi wa azabi, ba mutum ɗaya da ya isa ya ba su tsaro ko kariya daga fushin Allah da azabar Allah, kamar yadda Allah da yake faɗa: yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Ba wata rai da ta amfanar da wata rai da komai, da ta mallaka ma wata rai komai. Al'amari a wannan rana yana wajen Allah ne, wanda za ta kai ma mutum ma zai ta neman wajen maguda. Ya ƙulul insani yawma idhin aina al-mafar. Mutum zai dinga cewa, kai, yau ina wajen gudu? Allah dai ce: kalla la wazar. Wallahi ba inda zaka samu wajen mafaka, ba inda ake fakewa yau, saboda inuwan ma guda ɗaya ce ta al'arshi. To na zaka je ka fake? An mai da duniyan ta koma flat, ba tudu, babu gangare, ba wajen ɓuya, ba wajen fakewa. To Allah ya ce ka annama ughshiyat wujuhuhum, kamar ka ce ne an lulluɓe fiskokinsu ne, ai ulbisat wujuhuhum ajza'an aw ughshiyatun min sawadil laylil muzlim, kamar an lulluɓe fiskokinsu ne da wani yanki na dare, duhun dare kawai a zo a lulluɓe fiskansu da shi. Fiskan ya baki kirin da dare da gawayi kan wanne fi duhu? Da dare da gawayi wanne fi duhu?
Gaskiya dare.
Dare ya fi duhu, ya fi gawayi duhu.
Dare.
Dare ya fi gawayi duhu, saboda gawayi akwai wani abu kamar kristal haka a jikinsa, yana wani yawwa, yana ɗan kyalli. To duhu dare kuma babu wannan, babu wannan. Yasa Allah subhanahu wataala yake siffanta fiskokin: yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Allah ya ce ranan da wasu fiskoki za su yi haske, wasu kuma za su yi duhu. Fa ammal ladhina biyaddat wujuh, fa ammal ladhina swaddat wujuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqu al'azaba kuntum takfurun. Allah ya ce wanda fiskan su yayi duhu, to Allah dai ce kun kafirce mu Allah kenan. Dan haka yau ku dandana abin da kuka kasance na kafirci mu Allah da kuka yi. Wa ammal ladhina biyaddat wujuhum Fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun, ko?
في رحمة الله. Na'am.
Suna cikin rahamar Allah wanda fiskan su ya haske. Allah ya sa mu ne dukan mu. Allah ya ce ulaika ashabun nari. To wanda ne suka yi mummunan aikin nan su ne dai ɗan wuta. Ai ulaika almuttasifuna bi tilka sifati hum la ghayrahum ashabun nar, ba dai wasun su ba, su ɗin ɗan wuta ne. Hum fiha khaliduna, a cikin ta za su dawwama, da'imuna fiha la yuzahzahuna anha, ba za a nisanta su daga wuta ba. Allah ya tsare mu daga wuta. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya sa mu tare a cikin lada, wanda kuma kai kuskure, Allah mana gafara. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.